Wa rahmatullah. So duba da yanayin bidiyon da na yi yanzu, so insha Allahu ga shi abin da na fahimta shine kamar ta cikin application yana da matsalar withdrawal. So kawai mutum ya yi using wancan link ɗin da na nuna da farko, wanda mutum zai iya zuwa yayi registration, wanda ya ba da option guda biyu, ko na ka ɗauko application a Play Store ko kuma ka yi using web address. So gaskiya web address ya ma fi sauƙi, saboda yanzu ba ma sai kai verify ba, matuƙar kai registration, so kana iya zuwa ka yi amfani da shi kawai ta cikin web address ɗinka ta wannan link ɗin kenan. Da ka registration, insha Allahu yanzu ma na yi withdrawal na wannan kuɗin kuma bara ku gan shi insha Allahu. Farko dai kamar yadda na faɗa, the same thing da yana nan, sai ka je ka yi trading. Ga shi farko na yi redeeming 2000. So na yi bought 1 USDT at rate 583. So na je na yi selling ɗin shi akan 578. So ga shi nan withdrawal peer to peer 19 1995. So already ya riga ya shigo. Bara ku gan shi kamar yadda muka saba yi. Insha Allahu bara mu je camera.
Tashi, tashi.
Sorry, kamar yadda na muku magana cewa za ku ga withdrawal alert ɗin, ga shi nan yanzu. Abin kamar ya ɗan yi duhu ne. Gashi nan 7:02. Gashi nan your account has been credited. Bara na nema abin da zan haska. Kamar yadda na yi magana, gashi nan bara ku gani. Gashi nan ƙarfe 7:02. Gashi nan 18,895, gashi by PGC Paga Evalyn. Wow. So wannan shine dai a taƙaice. Kuma duba da idan kuka lura da yanayin abun nan ɗin transaction ɗin, gashi a moment ago. To wannan shine transaction ɗin da na yi kuma yanzu ya riga ya shiga. Assalamu alaikum warahmatullah.